Yayi yawa, amma dai zan yi ƙoƙari in zo gidan naku kai ma insha Allah.
Ya kamata ki zo domin kwan sabida mutuniyar. Ni kwan Hajji Shamsiya na tambaye ki. Na kira wayar mutumin tun ɗazu wayarsa ta ƙi shiga. Na je ofis zuwa na biyu ban same shi ba. Sai na ce bara na zo gida. Me ke faruwa ne?
Ai ko Honi baya kashe waya. Allah ya sa ba wani abu ne ya faru ba. Amma bari na ƙara kira. Wayansa a
Kashe ko? Allah ya sa lafiya. Two miss call na yi mashi switch off. After one hour na ƙara kira.
Ko wani abu ne yake faruwa da Honi ne? Honi bai taɓa kashe wayansa ba. Allah ya sa dai lafiya.
Amin.
Na rasa me ya faru.
To, a'a, ka ce ya dawo kenan. What? Wallahi ni ma nan wata kwalliya nake yi.
Waye ya dawo, Abba?
Ya ban san mijin naki mana, a'a.
Abba, yanzu har yanzu ka kasa gane sirikinka. Wannan fa baƙo yayi fa. Ya zauna muke gaisawa.
Ashe ba shi bane.
Abba, barka da yamma.
Yau barka.
An yi lafiya?
Lafiya kalau.
Ya an zo lafiya?
Lafiya kalau.
Masha Allah.
Madalla, madalla. Wai kana da aure ne ko kuma kai ma dai din kawai haka kake yawo?
A'a Abba.
Daga tambaya?
Eh Abba, ina da aure. Wata 2 kenan.
Allah sarki. To Allah ya ba ku zama lafiya.
Amin amin.
Allah ya ba ku zama lafiya.
Amin amin.
Yawwa, madalla.
To Shamsiya, zan wuce, in ya zo kin gaya mashi.
To shi kenan.
Amma ya kamata ya kira ni domin kuwa ina son magana da shi.
Ba damuwa, zan faɗa masa.
Ina godiya.
Insha Allah.
Abba, to a tashi lafiya.
Na kuma Ya zo maka ne.
Huta lafiya.
Shi kenan, zan faɗa masa.
Ok,
Ka ce wa amarya za mu zo.
Kin dai ki zuwa. Zan gaya mata.
Za mu zo. Dan Allah in na yi baki Abba ka daina fitarwa. Mu tsaya ga iya abin da muke yi tsakaninka da surukinka. Yanzu wannan baƙo ne. Ka zo ka fara sakin baki a gabansa.
Shi kenan sai zauna a ɗaki sai ka ce biri ba ko fita waje? Haba.
To kuma Abba, kowane baƙo sai ka fito ka gan shi?
To ba gaisa muka yi ba, na ce ban kuɗi ne?
Allah ya rufa asiri ma da baka ce haka.
To. Yanzu ba ku gama girki ba ne?
An kusa, gashi can a kai. Bari in je in ga in ya gamu.
Yawwa, da Allah ki ɗauko. Kinga. Kinga.
An Abba.
Yanzu zan ɗan rage cin nama. Eh, saboda na fahimci nauyin jiki ke. Ki sa min cinya biyu da haƙarƙari kawai.
Ana nan dai.
Kai, kai. Allah dai ya shi. Ah. What? Zo mana. Ka dawo kenan?
Baba.
Sannan ka da dawo.
Ai, baba, na zata kai bacci ai.
Na. To, kai nake ta jira har zan tafi in kwanta, na ce bara in jira ka ka zo.
Baba, ni kuma?
Yi wallahi, saboda yau kusan yini ne ban ci abinci ba. Sai na ce to abin ko ka tafi ka ɗan samu mana abu ne, kuma sai na ganka ne ka taho kawai.
Baba, kana gidan nan. Duk irin abincin da kake ci baba, ka ce baka ba abin da kake tun safe.
Wallahi dai ban, kawai dai ta kawo min sakwara guda huɗu. Na bi ta baya na ga Maltina guda uku ce ta rage. Na sha biyu har na tafi na ji akwai ragowar gurbin ɗaya, sai na ƙara ɗaya. Sai na haɗu da mai wainar fulawa ta mun ta 350. Na ga mai wani waina ana waina sadaka. Na karɓa na ƙara biyo layi. Nan ma suka ƙara zuba mun. To sai na je gaba ɗaya uwa ban da lafiya, na kasa ciye-ciye wallahi. Na zaci ma ko yau ma za ka taho da kazar, amma kuma sai na ji shiru.
To in ban da abin baba, yanzu duk irin wannan haɗe-haɗen da kai. Baba ya ci a ci ka ƙoshi, kuma baba kai ba ka jiwa cikin nan naka.
Ni fa ban fa ciki na fa Mu da muka yi zaman karkara duk mun saba ebe-ebe. Kaga ko a can sai in ci zogale, in ci yaɗiya, komai na gonan nan in ɗiba, amma ji za ka yi lafiya ƙalau sumul.
To yanzu dai baba dare yayi. Ni kuma Allah
Yawwa, ina baka tarihi. A familin namu da yake mu tara ne da tun lokacin da muna ƙauye. Ita wannan matar taka da ka aura tana da wata ƙanwa wadda ita ma kuma a gun haihuwa Allah ya karɓi kayansa. Kana fahimta?
Na fahimta baba.
To shi sa kullum nake ce ma wannan da kake ganin ta ka riƙe ta da amana. Ka riƙe ta da amana, ka riƙe ta da mutunci. Ka fahimta?
Ina fahimta baba.
Yauwa, sannan kuma a gurin harkar kasuwar taku na gaya ma in ka je ofis ka ɗinga tsayawa ka rinka yin addu'o'i na tsarin kai. Kana ji? Saboda yanzu sai ka ga baka damu da mutum ba shi ya zo ya jefe ka wallahi. Wallahi tallahi. Yasa idan ka koma ka kalli bangon kudu ka yi addu'o'inka, ka juya ta gabas shi ma sai ka yi addu'a ƙafa uku uku, ka yi li'ilafi da ta bayyana.
Yawwa baba, ko kai fa yanzu baba ka ga kayan ne da maka kyau.
Allah ko?
Ha baba.
Ni ma dai na ji wa na fi shan iska a su.
Baba kenan. To don haka ga kuma ragowar ɗinkuna nan an yi maka su da yawa.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Baba, bayan wannan kayan kuma ga waya ma na ga tunda ka zo baba abubuwa sun yi kyau. Na ga kai ma yanzu ka zama ɗan birni.
Alhamdulillah.
Yawwa baba.
Yawwa.
Wani?
Na fito.
Kin shirya?
Na shirya. Yawwa. Abba, ga kayan.
Ka ce an kawo ragowar sai an saka su a ɗaki ko?
Kayan da za mu biya tasha ne, kai ka hau mota. Mu ma ka ga na ɗauko jakanmu ta tafiya wajen rasuwan nan da muka yi magana za mu je. Honi kan rana ta yi. Ka san gobe ne addu'a fa.
To a ai baba, abinda nake so ka gane wannan koda bayan ka tafi gida ka ɗan yi kalle kallon ka kamar yadda naga ka saba kana yi. Yawwa baba, da haka yanzu kawai ka shirya, ɗauko kayan ka baba mu je tasha, kai ma mu saka ka a mota sai in baka guziri kafin mu zo.
Na fita lankwashe a gidan nan. Wallahi ba inda za ni. Wallahi na ga wuri. Na ga wuri. Wallahi ba zan tafi yanzu ba, ku ƙyale ni ma in karasa cika shekara ɗaya a gidan nan, amma shi kenan daga zuwa sati yan satuttuka kwanaki kaɗan duk kun tsane ni.
Abba, san mai da hannun agogo baya ne da kai Abba. Ga fa kayanka an haɗa maka komai.
Ni fa ba sai na zama muku nauyi ba. Ku bar ni kawai ni a nan. In go wayar ka bana. A'a ba ta kawai. Tun daga wannan ina kallo a nan, in kalla da safe, in kalla da rana, in yi kallo da ai ba ya kama wannan ba.
To ai baba, ina tunanin ai za ta taimaka maka ita ma wannan ta ɗan saka nishaɗi baba. Kai ne kai haƙuri ka riƙe.
Wallahi ba inda zan je.
Wani zo ka ji.
Wallahi da ba inda zan je.
Shikenan.
Zo mu ji.
To baba, mu za mu kama Mun barka lafiya.
A gaida gida. Lafiya ƙalau.
Yawwa.
Kicin ɗin abu ne yake?
Komai abu ne yake.
Kaga mutum. Hau. Tun da na zo ko wuta ba a ɗaukewa a gidan nan wallahi. Sai ku zo ku rinka nuna mutum shi koma ƙauye. Ke kina zuwa ƙauyen ko da ziyara kin kasa zuwa.
Gidan sirikina, gidan sirikina, gidan sirikina, gidan sirikina, gidan sirikina, gidan sirikina.
Alhamdulillah. Kan ma da su ɗauke jakar su kai ta ɗaya wani gurin ina nan.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Taɓijan.
Gaskiya wannan mutum da ƙarfin hali yake. Yanzu gidan sarki ka zauna kake wannan baccin. Ta! Yawwa, sannu ko?
Kun tafi, ku tafi ba dama?
Suwa? Ba sannu baba.
Ashe ba ku tafi ba.
Suwa?
Wallahi bacci ya ɗauke ni.
To, mai gida? Mun zo da lissafi.
Kamar kai ne ka zo neman sa ko kwanaki.
Alamun tsufa ya fara kama ka. Duba ni ka ga baka taɓa gani na ba sai yau.
To, ya baka abubuwan da za a yi kenan.
Eh, yau rana ta zagayo shekara, yau 6 ga watan 1. Ga list abubuwan da aka yi amfani da shi a cikin gidan nan. Lissafin kuɗin wuta naira 772,000. An sha lemo da ruwa na naira 440,000. Kayan abinci dangane da shinkafa su taliya na naira miliyan 1,372,000. Sannan akwai gaba ɗaya lissafin mu gashi jimilla naira miliyan 24 har kuɗin hayar gidan nan. Baba.
Kun dawo, kun dawo.
Za ka tashi mu fita daga gidan nan koko yaya?
Me yake faruwa ne?
Ina tare da ma'aikata na. List na lissafin shekara ya zo. Ine ma lissafi gaba ɗaya ba ka ma sauraro na ba cewa kake ba.
Ni zan ba da kuɗin ko ai ba sa nan sai sun dawo, mutuwa aka yi musu.
Yalla bai, bismillah, bara in barka da su tun da ka fi son haka. Yalla bai, bismillah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamu alaikum. Suna na Fizu ba wanda aka fi sani da Official. A ku ci gaba da kasancewa da mu a channel ɗinmu mai suna Hausa TV. Ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen. Wannan shiri na tabbata da zai gamsar da ku kuma ya nishaɗantar da ku, domin ku muka shirya wannan shiri. Sannan kuma inda ku ga kuskuren mu sai ku tuntuɓe mu akan Gmail ɗinmu, ku yi mana comment, ku gaya mana kuskuren mu domin mu gyara a nan gaba. Ku ci gaba da kallon wannan tasha ta ku ci. Wannan shiri mai dogon zango ne wanda za mu ke kawo muku shi a duk ranar Alhamis da ƙarfe 8 na safe. Muna godiya. Wato Gidan Sirikina, Gidan Sirikina naku ne. Kada dai ku manta domin ba da tallukan ku a sanya muku a cikin shirye-shiryen da muke gabatarwa irin su Bani Ba Aure, Tugun Soyayya da Gidan Sirikina, za ku iya tuntuɓar mu ta kan wannan lambobi da kuke gani. Akwai kuma ta WhatsApp lamba ɗinmu wannan kenan. Ku ci gaba da kallon Hausa TV.